Liman taba, ga wanda ya tuba. Jama'a, mu riga tuba fa. Jama'a, mu riga tuba. Allah ce shi mai gafara ne wanda ya tuba. Mu riga tuba, komai zunubin mu in muna tuba Allah zai yafe mana. Sai na Abubakar hadisin sa ba yawa. Duk hadisin sa gaba ɗaya bai fi 40 da wani abu ba, ko da biyu ko zuwa da shida. Saboda yana tsoron kar ya canja wa annabi magana, kar ya rage masa magana, kar ya ƙara. Amma cikin hadisin da ya rawaita, ma asarra man istaghfar wa law ada fil yawmi 70 marra. Duk wanda yake tuba wa Allah yana istighfari, to ba za a ce ya ki tuba ba, ko da yana maimaitawa rana ɗaya sau 70. Kai wannan sabo ka ce astaghfirullah, Allah ya yafe, ka sake maimaita ka ce astaghfirullah, Allah ya yafe, har sau 70, Allah ba zai gaji ba, kai ma kar ka gaji. Saboda haka mu riƙa tuba, mu riƙa tuba. Allah baya wasa, ba a wasa da shi. Ba za ka zama kawai yadda za ka ce ni ba zan yi tuwo muzuru ba. In ba ka yi tuwo muzuru ba, ya za ka yi? Dole ne ka tuba irin tuwo muzuru din. Yanzu yan sanda sun kama ka da mota, ka yi laifi, sai ka za ka ce to ya kuke so in yi ne? Wai ya kuke so in yi ne? Ya kuke so in yi? Na sayi motar nan ne don in tara kuɗi. Sannan wai kar ka ayi kaza, kar ayi kaza, kar ayi kaza. Haka za ka ga musu gwagwaran ka da kai haƙuri da Allah, ranka da kai haƙuri, kai haƙuri ranka, sannan ku sasanta sai ka wuce. Amma ka tsaya, saboda haka Allah ba a wasa da shi, ba a wasa da ka yi laifi ka tuba zai yafe maka. In ka sake yi ma ka tuba ya yafe maka, ba zai gaji ba, kar ka yi gaji. Wai ni Allah yana kirari wa kansa, wallahi la ghaffarun, na rantse da zati na, kar ku manta ni mai yawan gafara ne, liman taba, a wurin wanda ya tuba, wa amana, yayi kyakkyawan imani, wa amila salihan, ya aikata aiki nagari, sun mata da san ma ya shirya ya ci gaba da abin da yake har zuwa mutuwa. Ni mai gafara ne. Mu ta istighfari, mu ta tuba, mu ta ƙara imani mu.